Shugaban ƙasar Madagascar ya biyo sahun shugabannin ƙasashen AES inda ya kifar da gwamnatin ƙasar ya hau akan mulki. Colonel Michel ya gudanar da juyin mulki ne a kwana-kwanan nan, zamu iya cewa a shekaran jiya 13 ga watan Oktoba na shekarar 2025. Shugaban ƙasar Michel in ya gudanar da juyin mulki inda ya kama mulki daga hannun 'yan siyasa. A yanzu dai ƙasar Madagascar ta biyo cikin sahun ƙasashen AES inda soji ne yake gudanar da mulki. A yau dai aka rantsar da shugaban ƙasar Colonel Michel a matsayin shugaban ƙasa mai cikakken 'yanci. A cikin jawabin nashi ya tabbatar da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci inda ƙasa ba za ta taɓa rayuwa ba ba tare da waɗannan abubuwa ingantattu ba. A cikin jawabin nashi, shugaban ƙasar ya zargi waccan gwamnatin wadda ya kifar da cewa ta kasa samar da ruwan sha a cikin ƙasar Madagascar, ta kasa samar da isassun wutar lantarki a cikin ƙasar Madagascar. Shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa ƙasar Madagascar tana fama da rashin isassun kayan aiki a fannin lafiya. A fannin lafiya ma shugabannin ƙasar sun kasa samar da isassun kayan aiki wanda za a iya ma 'yan ƙasar magani domin kaucewa wasu cututtuka. A yau dai shugaban ƙasar ya rantsar, ya sa hannu a wasu takardu wanda suke tabbatarwa a matsayin shine shugaban ƙasar Madagascar. Ƙasar Madagascar dai tana daga cikin ƙasashen da ƙasar Faransa ta ma mulkin mallaka. Yanzu za a iya cewa ƙasar Faransa fa tana ci gaba da rasa ƙasashen da ta ma mulkin mallaka a faɗin duniya baki ɗaya. Ƙasar Madagascar ma ta ce ta gaji da irin abubuwan da shugabannin ƙasar Faransa suke gudanarwa a cikin ƙasar. A yanzu dai za a iya cewa soja ne ya kama mulkin ƙasar Madagascar, kuma ana sa ran cewa wannan sojan zai iya neman alaƙa da waɗannan sojoji na ƙasashen AES wanda suke ci gaba da alaƙar su a yanzu haka. Inda tuni dai hankalin duniya ya karkata ƙasar Madagascar, ana jira a gani wani hukunci ne shugaban zai ɗauka dangane da 'yan siyasar ƙasar. Shugaban da yana zargin 'yan siyasar ƙasar da kasa barkata wani abun arziki tun daga hawan su mulki a cikin ƙasar ta Madagascar. A yanzu haka dai ƙasashen duniya sun zura ido su gani shugaban ƙasar zai nemi alaƙa ne da waɗannan shugabannin na ƙasashen AES, tunda shi ma colonel ne na matsayin soja. Za a iya cewa a yanzu haka sojoji ne suke mulkin ƙasar Madagascar kamar yadda sojoji ne suke mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Ana sa ran kuma suna da kyakkyawar alaƙa tsakanin waɗannan shugabannin guda huɗu. A yanzu dai za a iya cewa hankalin duniya ya karkato cewa idan wannan shugaban ƙasar na Madagascar ya ce zai shiga ƙungiyar ƙasashen AES, ƙungiyar ƙasashen AES za ta ƙara samun ƙarfi kuma za ta ƙara samun ci gaba dangane da fannin yaƙi da suke yi da 'yan ta'adda. An gudanar da bikin rantsar da Colonel Michel a matsayin shugaban ƙasar Madagascar a wannan rana ta ranar 17 ga watan Oktoba na shekarar 2025 a matsayin shugaban ƙasa mai cikakken 'yanci, inda ya gudanar da jawabi kamar haka. Sai mu je mu saurari wannan jawabin, sannan mu dawo mu yi cikakken bayani dangane da jawabin da shugaban ƙasar Madagascar in ya gudanar a wannan rana.
L'heure est maintenant aux actions. Nous appelons à l'apaisement et à la contribution du tout un chacun au redressement socio-économique du pays. Nous allons travailler main dans la main avec toutes les forces vives de la nation afin d'élaborer une nouvelle constitution de la République et de concerter sur de nouveaux textes électoraux sur l'organisation des élections. Nous nous engageons à une rupture avec le passé. Notre mission principale est de réformer en profondeur les systèmes administratifs, socio-économiques et politiques de gouvernance du pays.
Ina fatan kun ji daɗin jawabin Colonel Michel. Idan muka koma ɓangare guda kuma, za a iya cewa fa ƙarshen ƙasar Faransa ne ya zo a ƙasashen Afirka. Domin a yanzu duk juyin mulkin da ake gudanarwa a cikin ƙasashen Afirka, idan ka yi duba ka gani, za ka ga ƙasashe ne wanda ƙasar Faransa ce ta musu mulkin mallaka a shekarun baya. A yanzu kuma ƙasashen suna neman ƙwatar 'yancin kansu da ƙarfi da yaji. A kwanakin baya dai ƙasar Faransa tana ƙoƙarin cewa ƙasashen AES ne kawai suka kuɓuce mata. A yanzu kuma ga ƙasar Madagascar. Ƙasar Madagascar kuma tana daga cikin manya-manyan ƙasashen da suke ma ƙasar Faransa ladabi akan duk abubuwan da ƙasar Faransa take nema. Tsohon shugaban ƙasar Madagascar wanda aka kifar a wannan gwamnatin yana daga cikin manya-manyan yaran shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Don haka ne waɗannan mutanen su ma suka ce ba za su yarda akan yadda ake gudanar da mulki a ƙasar Madagascar ba. Yanzu haka dai sun ƙwace mulkin, an rantsar da wannan shugaban ƙasar a matsayin shugaban ƙasa. A cikin jawabin nashi ya ce yana neman goyon bayan 'yan jarida da wasu manya-manyan ƙasar su kama a gina ƙasar tare, domin kuma za su bi dokokin ƙasar ta Madagascar, za su shirya kuma sabbin dokoki wanda za su ba da damar a gudanar da zaɓe a cikin ƙasar ta Madagascar. A yanzu dai ƙasar Faransa ta rasa ina ne za ta dafawa. A da dai a ƙasashen AES kawai ƙasar Faransa take adawa, tana ganin su ne ƙasashen da suka kuɓuce mata a cikin manya-manyan ƙasashe na Afirka. A yanzu kuma ga wata ƙasa wadda ƙasar Faransa tana matuƙar ji da ita, a yanzu kuma ta zo ta kuɓuce mata. A yanzu haka za a iya cewa manya-manyan ƙasashe wanda ƙasar Faransa take da su a cikin ƙasashen Afirka kawai za a iya cewa ƙasar Cote d'Ivoire ce, sai ƙasar Benin, inda wasu mutane da dama suke fatan cewa Allah sa a wa'innan ƙasashen ma a gudanar da juyin mulki, ya zamanto duk ƙasashen Afirka sojoji ne suke mulki, wanda ba za ka iya alaƙa da ƙasar Faransa ba, tunda yanzu ƙasar Faransa ta rasa inda za ta dafawa. A kowane lokaci ƙasar Faransa tana ƙara shiga cikin matsaloli, abubuwa suna ƙara dagwalgwale mata, kuma daman tana kwandago ne da dukiyoyin ƙasashen Afirka wanda take tattarawa, tana kwashewa, tana kaiwa ƙasarta. Yanzu kuma ƙasashen Afirka sun fara ganewa, inda suka ce za su daina alaƙa da ƙasar Faransa. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan rahoto wanda muka haɗa muku dangane da rantsar da shugaban ƙasar Madagascar Colonel Michel, wanda aka gudanar a wannan rana, ranar 17 ga watan Oktoba na shekarar 2025. Kar da ku manta, dan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa zarar mun ɗora sabon.
To, da farko dai muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna mana wannan rana. Kuma dangance da ƙoƙarin da al'ummar mu ta Nijar suke nan suna yi gaba ɗaya, su ma muna gode musu. Shugabannin mu kuma muna yi musu godiya sosai bisa kan ƙoƙarin da suke nan suna yi da kuma ga hanya da sun ɗora ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Al'ummar mu ta Nijar, abin da nake so in ce a yau shine Allah ya bani dama na zo nan babban asusu inda kowane ɗan ƙasa yake ne yake ƙoƙarin kawo tashi gudunmawa ma ƙasar shi ta Nijar da kanshi kuma da bayan shi. Shugaban ƙasa babban general cewa da Abdulrahman Tchiani, a ziyarar da ya kai cikin jihar Tillaberi, ya yi magana inda yake yau ga a ce 'yan ƙasarmu na Nijar kowane daga cikinmu ya iya ba da dala 20 duk wadin kuɗin da za a iya samu wanda za su kai wajen miliyar 2 har da kusan miliyan 700 a kan insha Allah. Mai al'ummar mu ta Nijar da yawa ina ganin akwai waɗanda ba su gane saƙon da ke baya cikin wannan jawabi nashi ba. Akwai babban saƙo wanda ya kamata mu duka mu karanta mu gane menene yake nufi da wannan. Yau idan ya kasance a mu matsayin mu na ƴan ƙasa kowanne iya gintsewa yana kawo dala 20 gudunmawa ma ƙasar shi, to hanya ce wadda za ta ƙara mana soyayyar ƙasar mu, hanya ce wadda za ta ƙara mana soyayyar junanmu, hanya ce wadda za ta kare ƙasar mu da faɗawa cikin wani yanayi na yaƙi, cikin wani yanayi na rashin zaman lafiya. Yau idan ya kasance mu duka kowane daga cikinmu yana ƙoƙarin kawo dala 20, to banna tunanin wani daga waje ko wata ƙasa za ta iya zuwa ta yi unhwani da mu don ta ba mu wani abu ko ta kira mu kan wata hanya don mu tarwatsa ƙasar mu. Kenan abu ne wanda zai ƙara ma mana soyayyar ƙasar mu. Ba wai wani ne muke ma ba, kanmu ne muke ma, bayan mu ne muke ma, ƙasar mu ce muke ma. To sai ƙarin zancen da nake so in yi, idan kun ka ɗauko yau cikin shafukan zumunta akwai mutane da yawa da dama waɗanda sun juya maganganu, waɗanda kullum suna nan suna ƙoƙarin ɓata tunanin matasa, ɓata tunanin yaranmu. Tunda wanga tarbacen yana da kyau mutane, iyaye da duk wasu masu ƴaƴa su gane a sa yara gaba, a sa ƙananan yara gaba bisa kan wanga hanya na zowa su kawo waɗannan kuɗin, shine zai ƙara musu soyayya ƙasa za ta cikin wannan. Mutanen da ke cikin shafukan zumunta suna da ƙoƙarin ɓata tunanin matasa yau fiye da yadda ake tsammani. Yau sun zo sun jujjuya maganganun shugaban ƙasa dangance da waɗannan kuɗin da an ka nema ko wani ɗan ƙasa ya ba da. Sun nuna cewa ke ƙasa tana da arziki, sun kawo su maganganu dai waɗanda ba hujjoji ba ne masu kyau gare mu mu duka, abu ne wanda zai iya ɓata rayuwar mu, zai iya ɓata rayuwar al'umma. Saboda haka nake kira da al'ummar Nijar baki ɗaya da matasan mu su sani da cewa wallahi yau cikin shafukan zumunta idan ka ɗauko shafukan Facebook ne da WhatsApp duka suna nan mutanen nan waɗanda ke da group group suna ɓata ma mutane tunani. Duk wanda zai zo ya tarda ku yau, duk wanda zai zo ya ci gaba da rubutu na nuna muku cewa kar ku zo ku ba da waga gudunmawa ma ƙasar ku, kar ku ba al'umma ku waga gudunmawa, kar ku ba kanku gudunmawa, to wannan mutum ina son mutane su gane da hatsarin shi ya mahi ɗan ta'adda hatsari. Gaske shi yana cikin tunanin mutane ne Yana nan da ƙoƙarin gurɓata al'umma ce baki ɗaya, yana nan da ƙoƙarin gurɓata al'ummar da ma bata zo ba ne baki ɗaya. Dan shi ne sun ka ɗauki waɗannan matakai, kuma duk hanyoyin da sun ka san da cewa wagga ƙasar mu za ta iya samun arziki, ƙoƙarin ne suke yi su taushe. Wagga hanya da sun ka gani kuma hanya wadda shugabannin mu sun ka aza al'umma na tsayawa da kai, na neman incin kanmu, na neman mu san mu su wane ne, suna da ƙoƙarin ɓata ta. Kenan muna kira da al'ummar Nijar mu ci gaba mu dage da wagga hanya da muke akai na kawo dalar mu 2 2, dalar mu 5 5, kanmu ne muke ma. Daga ƙarshe kuma zan isar da godiya da ita wannan shugaba wannan asusu bisa jajircewa, bisa jan ƙoƙarin da take na tana yi, wanda yau Nijar duka ta yi shaida haka. Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah ya kama mata cikin ƙoƙarin da suke na suna yi. Sai ƙara kira da zan yi da gwamnati ta ci gaba da ƙoƙarin jan hankalin mutane, a ci gaba da ƙoƙarin kira, kar a gaji da kiran mutane, saboda ɗan adam haka ne Allah ya yi mu, dole ne kullum sai mun zamanto waɗanda ake tunasarwa. Yau addinin mu da muke gani kan shi, gashi nan kullum dare da rana malamai suna wa'azi. Qur'anin ga guda ne tun lokacin da Allah ya sauke shi, amma kullum sai an tunatar mana abin da ke cikin shi. Kenan tahiyar ƙasa, shugabanni ne ku sani da cewa ku kasance kullum masu ƙoƙarin buɗe hanyoyi na tunatar da al'ummar ƙasa, na jan hankalin matasa su kiyaye da shiga cikin wasu hanyoyi, su kiyaye da sauraron waɗansu mutane da ke ƙoƙarin gurɓata mana tunani a kai, insha Allah. Allah ya ba Nijar zaman lahiya, kuma Allah ya kama mana, ya kama ma shugabannin mu da kuma al'ummar mu baki ɗaya. Mun gode. La zanga mate kaŋ iri na ci waraŋ se da, mate waraŋ ga bay da iri wane laabu koyo kaŋ ga ti Général d'armée Abdourahamane Tiani, ceeyaŋo kaŋ a toonandi noodin Tillabéri ganda ra ka koy. Zanga mate waraŋ ga bay da, ceeyaŋo kaŋ a toonandi, iri ga ba iri laabiizey ma koy ga faham haŋ kaŋ go ceeyaŋo din ga. Ceeyaŋo din gomni bambata no a ra. Hunkuna mate kaŋ a na ci da, a ne doŋ da iri ga du i ma ne laabo, iri Niger ize kulu, i ma ne handu kulu a ga no 20, nooro kaŋ Niger ga hin ga du handu ra, a ga du miliyar 2 da miliyoŋ 700. To, ceeyaŋo din kaŋ a te ceeyaŋ bambata no, zama hari fo no go a banda kaŋ hunkuna iri hima ga faham. Fondo no kaŋ iri hima ga zanka kayney dake a boŋ. Zama hunkuna boro kulu kaŋ ga kande 20 laabo se, boro kulu kaŋ kande nga haŋ kaŋ ga a se ikayna ga no laabo se, to, laabu baakasinay no a ga tonton ni se, a ga tonton ni se ni wane al'umma baakasina, a ga tonton ni se ni wane laabo jine funay baakasinay. To, wo-din fonda ra no iri ga ba iri laabiizey ma koy ga faham da ke. Boro kulu hunkuna kaŋ ga fatta ga fahamandi ni se ke, ni ma si kande ni al'umma se gaakasinay, ni ma si kande ni laabo se gaakasinay. To, bora din, iri ga hin ga ne a ga laala bumbo ga bisa hunkuna ize futey kaŋ go iri se, kaŋ go ga soobay ga borey wi. Zama haŋ kaŋ iri ga ba araŋ ma bay da hunkuna réseaux sociaux boŋ, wallahi ize futu yaŋ go no iboobo, zanga mate araŋ si hin ga miila nda. Zama ngey no go borey ra, ngey no go kookari waati kulu i ma borey lakkalo sara. Kaŋ ga naŋ day ngey wo i muraadey ma te, i ma laabo sara boro fo yaŋ maa ga se. Wo kaŋ ay ga ye ga toonandi iri wane gomnato ga, i ma gaabandi borey ceeyaŋo ga, i ma si farga nda borey ceeyaŋo, zama ba Irkoy kaŋ n'iri taka a wane addiina kaŋ araŋ go ga di hunkuna alfagey, i kay ngey boŋ ga, susuba Allahu kulu, radio ra, télé ra, i go ga borey waazu, ga borey fongandi. Yaadin ga wo kaŋ iri ga ba gomnato bumbo, a ma faham, a ma kay, i ma si naŋ wo kaŋ i go ga te, borey ceeyaŋo da borey lakkaley ceeyaŋo, borey ma faham dirawo kaŋ laabo wo i na dake, man ga no iri ga ba laabo ma koy. Irkoy ma di iri jine borey se, a ma di Niger se, a ma di Niger laabiizey talaato me a me se. Ay saabu.
Merci beaucoup.